Tsarabar azumi rana ta biyu. Tsarabar mu ta yau tsaraba ce akan hanyoyi guda 10 da ake iya kashe sanyi kala-kala. Na farko kamar infection. Infection ya shafi ƙaiƙayi, ƙuraje, fitar ruwa, warin gaba, jin zafi lokacin saduwa, bushewar gaba da dai sauransu. Da sanyin mara, da sanyin mata, da sanyin fadama, da sanyin ƙashi. Wato waɗannan hanyoyi guda 10, kowace hanya da kalar sanyin da take kashewa, kuma kowace hanya tana taka rawa wurin ganin cewa ta sa mutum ya koma daram daƙam, mace ko namiji, ka ji ka samu ƙarfi a jikinka sosai kamar matashin doki. Ka ji babu wata kasala ko wani abu da yake damunka a jikinka. To, ‘yan uwa, da farko dai kafin sanin hanyoyin nan, kamar yadda kuka sani, kuna tare da ɗan uwanku Babangida S Naira, wanda aka fi sani da suna likitan mata. Sannan ne kamar yadda aka saba duk shekara muna kawo muku tsarabar azumi tun daga rana ta farko har zuwa rana ta ƙarshe. Kowace rana za mu dubi abubuwa daidai da ra'ayin jama'a ko buƙatar su ko lalurar su, mu kawo musu a cikin wannan tasha tamu mai albarka ta YouTube mai suna Babangida Likitan Mata TV. To a yau ma daga bakin ɗan uwanku Babangida S Naira Likitan Mata za ku ci gaba da sauraron wannan tsarabar azumi rana ta biyu, azumin bana ishirin da shekara ta 2022 ko? To, da farko dai hanya ta farko, ko da yake kafin nan wasu suna tambayar mu ya za a yi su sayi magungunan mu ko ya za a yi su yi tambayoyi, to ga lambobin wayan mu kamar haka. Lamba ta farko 070 62 H9 6HH9 ko 070 6334 3601 ko 080 69 80 56 18. To hanya ta farko, ‘yar uwa, za a nemo garin lalle, lalle na Hausa, a nemo garin ƙistul hindi ko garin sazzaf. Idan duka ba a same su ba, a samu lalle na Hausa, a samu tafarnuwa. Shi wannan iya ɓangaren mata ne, sai a dafa su, a dafa su sosai. Mace mai hasashen tana da sanyi ko wacce take da shi infection sai ta shiga ciki, ruwan ya shiga gabanta sosai, ko ƙuraje ko fitar ruwa ko warin gaba, in Allah ya yarda za su taimaka mata wurin ganin ta bar jin waɗannan lalurorin. Sai hanya ta biyu, akwai yogurt, irin yogurt haka wanda ba ta da sukari, yogurt wacce yogurt ce haka kawai da wasu ke ce mata ta masu suga. Irin wannan yogurt ɗin ana samo ta sai a zube ta a kofi mai kyau, sai a dafa hulba. In aka dafa hulba sai a zuba ruwan hulba a ciki, sai a zuba abun nan. In aka zuba ruwan hulba a ciki, bayan an zuba ruwan hulba sai a samu ruwan zamzam haka sai a zuba, sai a ringa sha sau uku a rana. Sannan hulba yana matuƙar kashe, hanya ta uku, hulba yana matuƙar kashe ƙwayoyin cuta da hana zubar ruwa na gaban mace. Ana tafasa hulba a sha ruwanta, sannan ana iya tafasa hulba a shiga ciki, ruwan ya shiga jikin mace, shi ma yana kashe ƙwayoyin cuta na infection. Hanya ta huɗu, tafarnuwa. Tafarnuwa na farko ana iya kullum da safe idan kika tashi ki haɗe ɗan tafarnuwa ɗan ƙarami guda ɗaya ki bi shi da ruwa, sannan ana ɗan jajjaga ta a matse ruwan. In aka matse sai a zuba a ruwan tea ko kuma a ɗan jajjaga ta haka nan a jefa ta a ruwan tea a sha. Kuma ana ɗan ɓalla tafarnuwan, mai hasashen tana da infection sai ta sa rabin tafarnuwan, in ta ɗan yanka shi tsaye sai ta sa shi a gabanta. In tana da infection akwai masifar zafi, in ba ta da shi ba za ta ji ba, in tana da shi kuma zai magance matsaloli da yawa na infection. Hanya ta biyar, fatan kuna tare da ni. Vinegar wato apple cider, wato ruwan kal, yana kashe infection da kuma yana tightening na gaban mace. To za a dafa ruwan na kal sai a surka, in aka surka sai a zuba ƙaramin cokali haka babba, a ƙara zuba na ruwan kal ɗin sai a zuba a babban wuri, sai a zauna a ciki ruwan ya shiga gaban mace. Sannan ana shan cokali biyu, shi ma yana taimakawa. Hanya ta biyar, ganyen raihan wato basil, yana taimakawa shi ma wurin in aka tafasa shi, bayan an tafasa Sai a tace ruwan, sai a ringa sha sau uku a wuni. Wannan yana taimakawa sosai wurin magance infection. Sai ganyen gwaiba. Ganyen gwaiba maganin infection ne, ki dafa shi kina shan ruwan sau uku, shi ma yana taimakawa wurin kashe infection. Sannan ne akwai wata abu da muke cewa anza, 'yan magani sun san ta, ita anza ana nemo ta a dafa ta a maida ita, kuma ana iya niƙa ta a maida ita gari a rinƙa yaji da ita maza da mata, kuma ana iya dafa ta a ringa shan ruwanta. Anza tana taimakawa sosai wurin maganin infection. To, sannan ne haka sai irin tumatur haka, wannan tumatur da kika gani mai kyau yana kashe infection. Ki ringa cin sa sosai, ki yawaita cin shi da kuma cikin abinci, sannan ki yawaita irin haɗa tumatur da albasa, ki jajjaga su sosai, ki ringa zuba zuma kina shan su, suma suna taimakawa sosai wurin matsalar infection. To, lokaci yana hararata saboda akwai adadin mintunan da bana wuce su a voice saboda a ringa samu ana ɗora shi. To, ko ba yau ba, insha Allah zan iya kawo sauran hanyoyin kamar yadda aka saba. Ku tura saƙon nan da Allah darajar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam zuwa wasu group group domin su ma su amfana. Ɗan uwanku Babangida S Naira, likita.